Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Ikon Allah na ɗaya, wato Duniya Sama da Ƙasa, wallafar Rupert East da kuma Alhaji Abubakar Imam. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata muna kan gizagizai, inda muka ce gizagizai da hazo duk ɗaya ne, dukkaninsu ɗigo-ɗigon ruwa ne. In mun gansu kusa da fuskar ƙasa mu ce musu hazo, in sun tafi can sama nesa da fuskar ƙasa mu ce musu gizagizai. Kuma asalin gizagizai iska ce mai zafi wadda ta tsotsi ruwa daga ƙasa ta sama. To za mu ci gaba inda za mu ɗora akan babun nan mai suna yadda iska ke kawo ruwa. Mun ce da damuna iska kan bugo daga kudu maso yamma ta nufi hamada. Wannan iska takan fito daga wurin teku ne. Duk ƙasar da za ta ratsa fadama ce da kurama da rafuffuka. In ka tambayi wani wanda ya taɓa zuwa kudu, zai gaya maka ƙasarsu ba kamar tamu ta Hausa ba ce, su kullum tare suke da danshi. Wannan iska ta damina iska ce mai zafi, sa'ad da ta ratsa bisa teku da ƙasashen nan masu lema da muka ce, sai ta shawo ruwa iyakar yadda take iyawa. Dama mun gaya muku iska mai zafi ta fi mai sanyi shan ruwa. Sa'ad da iskar nan ta iso nan tudu, sai ta gamu da iska mai sanyi. Daga nan sai ta kasa ɗaukar ruwan da ke cikinta, sai ya faɗo. An yi ruwa kenan. In akwai dogayen tsaunuka a ƙasar da kake, za ka lura an fi yin ruwa daga kudancin tsaunin. Dalilin wannan shine sa'ad da iskar ke fitowa da kudu ta gamu da tsaunin nan, sai ta sama don ta ƙetare. Sa'ad da take yin saman nan, sai ta gamu da iska mai sanyi ta can sama. Nan da nan kuma sai ta saki ruwan da take ɗauke da shi. Inda za ka fi lura da wannan sai kama a ƙasar jama'a. Can ne bangon ƙasar ku na kudu, kuma in iskar nan mai ruwa ta fito da kudu, a nan ne take fara gamuwa da dogayen tsaunuka. Saboda haka a fuskar kuɗin kullum ana ruwa. Itatuwa manya-manya suna rufe wurin, ko ina sai kurama kamar ƙasashen kudu. Kun ga dalilin da ya sa hadari ya fi tasowa da maraice wajen ƙarfe 4 ko 5 kenan. Tun da safe iska na ta bugowa da kudu maso yamma, sa'a da rana take da zafi, ƙasa ta ɗauki zafi, sai kaga iska na tashi da ƙasa. Amma da la'asar ta yi, ƙasa ta fara sanyi, sai iska ita kuma ta sanyi. Daga nan sai kaga gizagizai sun taru, sama ta baƙi ƙirin, hadari ya taso kenan. Iska mai ƙarfi wadda zaka ji tana buga an hadarin ya taso, ita ce iskar da take fitowa daga cikin hadari. Domin mun gaya muku halin iska, kullum sai ta fito daga wuri mai sanyi ta nufi wurin da ya fi zafi. To kun san ku tsakiyar hadari wuri mai sanyi ne da gaske. In mutane sun ga bakan gizo sukan ce ya zo zai shanye ruwa, waɗansu kuma sukan ce daga shuri yake fitowa. Waɗannan duk maganganu ne na yara. Bakan gizo ba wani abu ba ne, hasken rana ne da ke ratsa ɗigo-ɗigon ruwa. Kana ganin sa launi-launi gwanin kyau. Saboda haka in ka mai da fuskar ka wurin bakan gizo, sai ka ga rana na haske a bayanka. A waccan jiha ta bakan gizon kuwa, lalle ka samu ko ana yayyafi ko kwaraɓa na sauka. Da kaka sa'ad da ake fara ganin rana ta karkata wajen kudu, mun ce a sa'an nan hamada takan yi sanyi. Iska ta riƙa tasowa daga wajenta ta nufi kudu maso yamma, ta gaje wurin da iska mai zafi ke tashi. Iskar hamada busasshiya ce ƙwarai, ga ta kuma cike da ƙura. Da farkon kaka ko iskar ta zo baka ganin ƙura, da a sa'an nan ƙasa tana da sauran danshi. Kamar misali in ka yafa ɗaki ruwa, sa'an nan ka yi shara, ba za ka ga ƙura ba, domin danshin nan ya hana mata tashi. Sai dai a lokacin nan na farkon kaka za ka ga hazo da safe, domin ƙasa tana da danshi, iskar bisanta kuma da ɗari. Danshin shi ke tashi hazo-hazo yadda muka bayyana. Amma can zuwa ƙarshen kaka an ƙasa ta bushe sarai, sai ka ga iskar ta hamada tana zuwa cike da ƙura. A sa'an nan ne komai sai ya bushe, abubuwa waɗanda ke da sanyi a cikinsu da sai busasshe iskar nan ta tsotse ruwan. Bangon ɗaki ya tsage, ƙyauren ƙofa da tebur da kujeru duk sai su yi tsaga, don ba sauran danshin ruwa a cikinsu. Fatar jikinka ita ma ta kaushi, ƙafa ta tsatsage, leɓe ya farfashe, faso ya samu. Ba magani sai mai a shafa ƙafa, shafa leɓe, har a su kujeru ana shafawa. Wannan shine lokacin hunturu. Kowa sai neman bargo. Ina abin da ke sa mu jin wannan ɗari? Asalinsa duk iska ce. Mun ce iska ta bushe kullum tana so ta tsotsi ruwa daga kowane abu mai danshi wanda ta taɓa shi. Wannan tsotso shi ke kawo sanyi. In iska ta bushe ƙwarai sai ta tsotsi ruwa da sauri, ɗari ya tsananta. Misali in kai zufa da rani iska ta hura, nan da nan sai zufar ta bushe. Tana bushewa kana jin ɗari a fuska da jiki. In kuwa da damuna ne, zufa ba ta bushewa da sauri, balle ka ji daɗi. Shine kuma yasa sabuwar randa takan ba da ruwa mai sanyi da rani. Ruwan cikinta yana nasowa waje, iskar rani mayunwaciya tana buga shi, Tana shanyewa. Ta haka sai sanyi ya samu garanda. Taɓa ka ji, inda damuna ne kuwa ko ruwan randa yana so, iskar damuna ƙosasshiya ba za ta shanye shi ba. In ka sha ruwan sai ka ji ba sanyi ƙwarai. In rani ya zurfi, bazara ta kusa, sai ɗari ya tafi abinmu da zafi tsantsa. Domin a sa'an nan ba sauran danshi ko kaɗan wanda iska za ta tsotsa, balle ta kama na ɗari. Sai zafin iskar hamada kawai za mu ne. Da rani a tsakiyar rana akwai zafi ƙwarai domin ba danshi ba gizagizai. Amma da daddare sai ɗari domin rashin gizagizai shi ke sa ƙasa saurin rabuwa da zafinta. In hadari ya taso za ka rinƙa ganin haske walwal yana ratsa sararin sama. Wannan haske shine mukan ce masa walƙiya. Asalin wannan yana da wuya a bayyana muku, amma za mu yi ɗan ƙoƙari dai. Sauran bayani kuma sai kun ƙara ilimi kwa gane. Wataƙila waɗansu ku kun lura a wani yanayin ka buɗe bargo ko suwaita ta gashi da daddare za ka ga 'yan tartsatsi-tartsatsi a ciki, har suna 'yar ƙara wata iri ƙaƙaƙaƙa. Mata ma wata rana in suna tsifa sukan ga wannan. Abin da ke sa wannan shine ke sa walƙiya da tsawa, shine kuma asalin lantarki wanda ke sa fitila haske da kuma tocila. Shi lantarki yana cikin abubuwan mamaki na duniya. Kamar ruwa yake, yana iya taruwa a wuri guda, yana kuma iya gudana ya tashi daga wannan wuri ya je wannan. Amma ba ka iya ganin sa da ido, ba kuma za ka iya ɗauko shi a hannu ba ka ce ga lantarki na kamo. Iyaka dai ka ga irin aikin da yake yi. To shi lantarkin ainihinsa ya rabu iri biyu. Iri guda kullum yana bi ɗaya iske ɗan uwansa. In akwai waya wadda zai iya bi sai ya bi ta, domin wayar ta zama masa kamar hanya mai sauƙi. Ta haka ne akan sa shi ya ba gari haske. Yadda akan yi da farko sai a tara shi can wajen babban inji na gidan lantarki. Daga nan sai a buɗe masa waya ya rugo ya bi waya zuwa ga ɗan uwansa. To ana hanyar da zai bi ita akan kafa fitilu. A cikin kowace fitila sai a sa wata waya siririya inda zai wuce. Da ya zo wucewa sai ya ga hanya ta matsu, shikenan ƙarfin turowarsa sai ya sa 'yar wayar ta zafi sai haske ya bayyana ɗau. A wajen tocilan kuma batir shine maimakon injin lantarki. A nan yake taruwa, an matsa 'yar ƙusan nan an buɗe masa hanya kenan, sai ka ga haske a cikin kwan. Ka ji yadda lantarki ke tafiya in ya samu hanya ta waya. In ku ya zo tafiya ga ɗan uwansa amma bai samu hanyar bi ba, in ƙarfinsa yana da yawa sai ya tsalle don su gamu. Wurin ƙoƙarin yin tsallaken nan sai ka ga haske ya walƙa. In a bisa sararin sama wannan ya faru sai mu ce walƙiya. Wani lokaci sai ka samu iri guda cikin wani girgije, ɗan uwansa kuma yana ƙasa. Sa'an nan sai ka ga haske ya walƙo tun daga sama har ƙasa. Amma in ya taso akwai wuraren da ya fi masa sauƙin yin tsalle. Misali wuri mai marmara ko bisa itace mai tsawo ko wani abu dai wanda ya miƙa sama. Wannan shine dalilin da ya sa tsawa ta fi faɗa bisa ɗaki wanda ya tsini sama, ba ta faye faɗa a soro ba. Kuma shine dalilin ya sa ba dabara ba ce mutum ya gina gidansa bisa marmara. In tsawa ta faɗa bisa itace sai ta ratsa shi ta ƙasa, wata sa'a har ta kan ɓare ɓawonsa ko ma ta ƙona shi. Ka ga ma ashe bai kamata ba ka tsaya gindin itacen ana walƙiya. Waɗansu na zaton wai aradu tana da gatari wanda take bugun abu da shi, har in sun ga irin mulmulallun duwatsun nan sai su ce ga gatarin aradu, wai shi ne ya faɗo daga sama. Wannan duk ba haka ba ne. Waɗannan mulmulallun duwatsu ba gatarin aradu ba ne, gatarin kakannin kakanninmu ne waɗanda suke aiki da su kafin a samo dabarar ƙera na ƙarfe. Waɗansu mutane ba sa jin tsoron walƙiya, amma in sun ji tsawa sai duk jikinsu ya ɗauki rawa. Amma ita tsawa ba ta iya maka komai, domin ita ƙara walƙiya ce kurum, kamar yadda za ka ji wutar dawa na haɓaɓɓaka in ta kama ciyawa. Galibi in ka ga walƙiya sai a jima kaɗan kana ka ji ƙarar ta, tsawa kenan. Ga dalilin wannan: haske yana da saurin tafiya, ya fi ƙara sauri. Cikin ƙifta ido haske zai zo wurinka, wato ana walƙiya kana ganin ta, amma ƙararta bata iso kunnenka da sauri haka ba kamar yadda hasken zai iso ga idonka. Shine yasa kullum hasken kake fara gani kafin ka ji ƙarar. Ga wani misali, in ka tsaya a wani ɗan tudu kana hangen wani mai saran itace can da nisa, in ka lura sai ka ga sai bayan gatarinsa ya sari itace, sa'an nan za ka ji ƙararsa kawo. To sa abokinka ya taho ya tsaya can nesa inda za ka iya hangensa, ka ce in ya je ya ɗaga hannunsa sama ya tafi a bisa kansa, za ka ga sai bayan hannuwansa sun gamu, sa'an nan ne daga baya za ka ji ƙarar tafin. In ƙara ta fito daga nesa ne ƙwarai, sai ka ga ta jima kafin ta iso gare ka. Saboda wannan dalili kana iya faɗar ko mil nawa ne walƙiya take daga gare ka. In ka ga walƙiya ka ƙidaya 1, 2, 3, 4, 5, sa'an nan ka ji tsawa. To ka sani nisan sa mil 1 ne daga inda kake.
In ka ƙirga 10 kafin ka ji tsawa mil 2 kenan. In 15 ne mil 3. In hadari ya matso sai ka ga an yi walƙiya ba za ka kai 5 ba, ga ƙidaya ka sai ka ji tsawa. In ka ji sun zo maka kamar gaba ɗaya, walƙiyar ta zo kusa da kai kenan. Amma kullum komai kusantar da walƙiya ta da kai, inda ka ji tsawa ya hamdala, ka haye wannan. In baka ji tsawa ba to ka tafi kenan, sai mun zo. Ka ga ashe tsawa ba a ba tsoro ba ce, abokiyar zama ce mai ba da labari. Lalle babban hadari yana firgita mutane, amma duk abin da ke ba su tsoro ita ce tsawar. Mun sani aradu tana ɓarna wani lokaci, amma sau da yawa ƙasa guda ɗungum akan yi damuna har a wuce aradu ba ta ɓarna ba. Allah ya ba ɗan adam hikima, inda ya buɗe ido ya amfani da ita. Dubi yadda yake ƙera linzami ya juya doki da shi duk da ƙarfin nan nasa. Dubi yadda ya mai da sa sabagiji har yana samun amfaninsa. Kun san da can da fara sa a dawa yake, tsakaninsa da ɗan adam sai kisa. Dubi yadda mutanen ƙasar Hindu ke mai da giwa abin hawa. Dubi ƙarfin iska, amma sai ɗan adam ya sa ta aiki, ya yi kwale-kwale, ya rataya masa kyalle, ya shige ya zauna har da kayansa, ya ce iska ta tura shi. Ya ɗauki wuta mai ƙona daji ya kawo ta gida, ya ce ta dafa masa abinci. Sannu sannu yanzu kuma gashi ya koyi yadda zai sa walƙiya ta masa aiki duk da ban tsoron nan nata. Kun sani mun gaya muku walƙiya ita ce lantarki. Ɗan adam ya yi inji wanda ke yin lantarki, ya kafa wayoyi, ya sa lantarkin nan na bi ciki, yana haskaka gari titi titi, gida gida, ɗaki ɗaki. Ya samu dabarar yadda zai tara shi a batar na tocilan, ya samu abin yawo a gari. Ya tara shi a batar na mota, ya buga wuta, ya ce ya samu abin hawa. Ya gaji da bi ƙasa sai ya ƙera jirgin sama, ya tashi kamar tsuntsu. Waɗannan duk sai da taimakon lantarki. Lantarki ko shine walƙiya. Allah ya ce tashin taimaka maka. Rana da wata da taurari. Rana ita ce tushen haske, ita ce tushen zafi, ita ce tushen duk rai a duniya. Rana ita ce ke sa itatuwa da hakukuwa su tsiro su zama abinci ga dabbobi da 'yan adam. In ba hasken rana ba wani abu da zai rai a duniya. Mun kuma bayyana muku zafin rana shi ke sa motsin iska. Iska kuma ita take karuwa. Rana ita ke kawo kaka da damuna da bazara da rani. Rana ga ta muna gani tana fitowa daga gabas kamar wani katon ƙwallo na wuta. Ta ratsa sararin samaniya ta nufi yamma, mu ce ta faɗi. Amma ba kusa da mu take ba. Ko da yake muna jin zafinta daga wannan duniya tamu. Duk da haka nisan ta ya wuce dukkan misali da zaka iya tuna na duniya. Malamai masu tsananin hikima sun lasafta, sun tabbatar mana cewa nisan rana daga nan duniya ya yi mil miliyan 92,800. Dalilin da ya sa muke ganin kamar rana na kusa da mu, har muna jin zafin ta ƙwarai, girmanta ne wanda ya wuce misali. Ita rana wata irin duniya ce can daban, har ma ta fi tamu duniya girma so 300,000. A kwatanci in ka ɗauki girman duniya kamar daidai da ɗan giginya, to rana ku girmanta ya kai na tsawon ginin makaranta. To duk wannan girman nata dunƙule ne na wuta. Tana ci shekara da shekaru, shekaru dubbai bisa dubbai tun fil azal. Ko duk maƙeran duniya sun taru kowa da zuga-zugansa, ba su iya zuga wuta har zafin ta kai ko misalin zafin da ke cikin rana. Ikon Allah shine mai zuga wutar rana. Zafin rana yana nan koyaushe ba sakewa. Rana ba ta zafi yau gobe ta sanyi kamar wutan maƙera idan an gaji da zuga. A'a, koyaushe ita rana zafin ta kamar kullum yake. Abin da ya sa a nan duniya mukan ce yau ba zafin rana, gobe mu ce yau rana tana zafi. Wannan duk ya dangana ne da irin iska da gizagizai waɗanda ke tsakaninmu da ita. Ba dukkan zafin da ya fito daga rana zai iso ƙasa ba. Gizagizai da hazo da ƙurar da ke cikin iska sukan rage mana zafinta. Da ba don haka ba, da ba wani abu mai rai da zai iya jurewa zafin rana da tsananin nan nasa. Mun ce gizagizai kamar barguna ne, suke taimakon ƙasa ta riƙe zafinta da daddare. Da rana kuma sai su zama kamar su ne lema masu rage ƙarfin zafin rana zuwa ga ƙasa. Hasken rana shi ke kawo rai da lafiya. In ka shuka dawa a lungun ɗakinka za ta tsira, amma in ba ta samu hasken rana ba, komai ruwan da kake bata sai ta yi rauni ta mutu. Haka kuma kai in kullum kana zaune cikin ɗaki, jikinka ba zai ƙarfi ba. Saboda haka ya kamata a gina gidaje da faɗi, a shafe cikin ɗakuna da farar ƙasa, a yi musu manyan tagogi don hasken da Allah ya ba mu ya samu shiga ciki. In magariba ta yi ka ce rana ta faɗi, ka taɓa tunanin inda ta tafi? Yau ka ga ta nutse a yamma, gobe da safe ka ga ta ɓullo a gabas. To ya ta ƙetaro cikin duhun dare ta laɓaɓo kamar ɓarawo har ta koma ƙofar gabas? Ba wanda ya ganta ta leƙo ta taga. Ko wannan ranar da ta leƙo yau da safe ba waccan bace da ta faɗi jiya.
Wata sabuwa ce daban. Ga yadda abin yake, duniya kamar ƙaton ƙwallo ne, tana juya kamar mazari. In ta juya, mu duka abin da ke bisanta sai mu juya tare da ita. Ko da yake muna ganin kamar rana tana tafiya daga gabas zuwa yamma, ba haka ba ne. Ita rana tsaye take wuri guda inda sarki Allah ya tsaye da ita. Mu ko muna juyawa daga yamma zuwa gabas, muna cewa rana ce ke wucewa ta bisa kanmu. Ga wani misali wanda zai nuna maka yadda wannan ke ruɗa mu. In ka shiga jirgi ko mota ka leƙa waje, sai ka ga itatuwa kamar gudu suke, suna nufar inda ka fito. Amma kai da kanka ka san su itatuwan nan tsaye suke, tsaye suke ba motsi. Kai ne kake tafiya cikin mota kana wuce su. Inda itace guda kaga yana gudu, saura ku suna tsaye, da sa'an nan ka iya cewa shine ke motsi ba kai ba. Amma da yake duk itatuwan da ke gefen hanyar tafiya suke gaba ɗaya, ka san lalle kai ke motsi ba su ba. Haka kuma ka ga ba rana kaɗai muke gani tana tafiya ba, wata da dukkan taurarin da ke sararin sama sai ka ga su ma suna fitowa gabas suna yin yamma, daidai kamar rana. Wannan ya ƙara tabbatar mana ba su suke tafiya ba, mu ke tafiya muna wuce su. Da la'asarin kana kallon wasan ƙwallo, ka ga wani ya shuri ƙwallon sama ya tafi can yana murɗawa, sai ka ga fuskar da ta juyo wajen rana tana haske don ta fuskanci rana, amma bayanta sai ka ga tana duhu don rana ba ta bugunta. Yadda ka ga wannan ƙwallo, haka duniya take. In muna wurin ɓarin da ya fuskanci inda rana take bugawa da rana kenan. In duniya ta juya muka koma fuskar da ke wajen duhu, dare yayi kenan. In ta sake juyowa sai mu fara ganin haske, gari ya waye. Ta sake juyawa mu shiga duhu, dare ya komo. Haka duniya take tutur, juyawa guda kwana guda. Banda wannan irin murɗa da duniya take, tana kuma tafiya cikin sararin sama kamar yadda ƙwallo ke tafiya an buge shi. Amma ita duniya ba haka take bin iska barkatai ba, ta je nan ta je can. Hanya gare ta musamman wadda take kewaye rana. Rana na tsaka, ita kwa duniya tana kewaya ta. Misali, in ka fita ƙofar makaranta, da ƙofar ka bi dama kai ta kewayawa, sai kaga ka koma ga ƙofar da ka tashi. Haka duniya take kewaye rana har ta tashi ta kewaya har ta da inda ta fara, shekara guda kenan. Sai kuma ta ci gaba ba tsayawa zuwa kewaya ta biyu. Shi yasa lokacin da rana ta zo a wannan wuri bana, baɗi kuma a wancan lokacin, sai kaga ta dawo wurin. Daga damunar bana zuwa ta baɗi kewaya guda kenan, kuma ita ce shekara. Kai kila dai wannan babi ba ku fahimce shi ba, amma ai ga malam kusa ya riƙa ba ku misali. Wata da muke hange da daddare kamar fitila, shi ma wata irin duniya ce. Amma shi wata ya sha bamban ƙwarai da rana. Da farko girman wata bai kai girman rana ba ko kaɗan, bai kai ma girman wannan duniya da muke ciki ba. Dalilin da ya sa muke ganinsa da girma haka kamar rana, kusa yake da mu, nisansa bai fi mil 240,000 ba. Irin kusan kenan imana a maganar sararin sama, wannan ai kusa ne. Dubi nisan rana da muka ce, kaga har ya ninka wannan kusan sau arba'amiya. Wata shi ba ƙwallon wuta ba ne kamar rana. Wutarsa ta rabu da shi tun tun tuntuni, yanzu sai sanyi gare shi ƙalau, har ba wani abu mai rai da zai iya zama ciki. Ga ta duniya ce, amma ba mutane, ba dabbobi, ba itatuwa, ba ruwa, ba iska. Abin tausayi mukan ce kangon gida ko kangon gari. To wata shine kangon duniya. Ko hasken da kake gani ga wata ba nasa ba ne na kansa, hasken rana ne. Kun sani hasken rana na bugun farin dutse ko ɗan guntun madubi, sai ka riƙa hangensa yana walƙiya ko daga nesa. To haka wata yake, koyaushe yana na a matsayinsa, sai dai ba mu iya ganinsa sai rana ta haska shi. Kamar dai farin dutse kullum yana nan inda yake, amma ba mu ganin ƙyallinsa sai rana ta haska shi. A in haka ne, da daddare ai ba ranar, balle wata ya samu haskenta. Ya kenan? Mun gaya muku har abada rana ba ta dusashewa, ba ta kwa zuwa ko ina, tana nan inda take da haskenta. Dalilin da yasa ba ma ganin ta da daddare, a sa'an nan duniyar da muke bisa ita ke kare mana ranar. Amma wata shi ba zaune yake bisa duniya ba yadda muke, yana cikin sama ne shi ma can daban. Ko yaushe ku hasken rana na bugunsa. In rana na daga bayan mu da daddare mun fuskanci wata, sai mu ga hasken rana yana bugunsa a tsakiyar fuskarsa cif, mu ce farin wata. In rana na bugun kumatunsa, sai mu ga wannan jahar kawai ke da haske, mu ce jinjirin wata. In rana na bayansa tana bugun ƙiyarsa, sai mu ce wata ya shiga duhu, don ba ma ganinsa. Mun ce duniya tana kewaye rana, wato rana ita ce uwar gijiya, duniya baranya.
Amma a magana wata, duniya ita ce uwar gija, wata bara. Domin yadda duniya ke kewaye rana, haka shi kuma wata yake kewaye duniya. Kuma yadda duniya ke yin kwana 365 kafin ta kewaye rana, mu ce shekara guda, haka wata ke yin kwana 29 da rabi, mu ce wata guda. Wata sa'a mun ƙidaya kwana 29 sai mu ga wata ya tsaya, mu ce ya yi nosan. Wata sa'a kuwa sai mun ƙidaya 30 kafin mu gan shi, mu ce ya cika. Amma shi wata ba sassakewa yake haka ba, sai dai mu ne wata sa'a ba ma ganin sa a lokacin da ya kewayo. Wata kullum shi duban mu yake yi, saboda haka mu kuma kullum fuskarsa muke gani ba ƙiyarsa ba. Misali, in kaga 'yar yarinya ta kama hannuwan ƙanwarta tana majajjawa da ita, fuskar ƙanwar tana duban 'yar sa'ad da take kewaya ta. In ka duba fuskar wata sa'ad da ya raba, za ka iya ganin kamar akwai waɗansu zane-zane bisansa. Har yara kan ce ga tsohuwa can da tabarmarta tana kasa gyaɗa. To wannan duk ba haka ba ne. Mun ce muku ba wani abu mai rai a bisa wata. Abin da kuke ganin nan tuddai ne da kwaruruwa da manyan duwatsu. Tsananin nisa shi yasa ba ku ganin su sosai. Za mu tsallaka husufi. Husufi iri biyu ne, na rana da na wata. Husufin wata shi muke cewa rana ta kama wata. Daren da rana ta kama wata sai ka ji duk gari ya ɗauki kiɗe-kiɗe. Waɗansu mutane duk su tsorata, wai in bai sake shi ba duniya za ta tashi. To wannan ba haka ba ne. In kun gane abin da kuka karanta, za ku ga ashe ma ba wuya a gane yadda wannan ke faruwa. Mun ce hasken rana wanda ke bugun wata shi ke sa shi haske. Kuma dalilin da ya sa kake ganin wannan haske da dare, rana ce ke bugun wata. Duniya kwa bata kare hasken. Amma duk da haka wata rana sa'ad da duniya da rana da wata suke irin kewaya wasu, sai ka ga ran nan duniya ta gitta daidai tsakanin rana da wata. In haka ya afku, sai wata duk ya shiga duhu, domin inuwar duniya ta faɗa masa. In inuwar duniya ta wuce kuma shikenan sai haske ya koma masa. Kun ga ashe ba rana ke kama wata ba, inuwar duniyar mu ce kaɗai ke kare masa haske. Ko ba a kaɗa komai ba, in ta wuce sai ya fito. Wannan akan yi shekaru ba a yi shi ba, amma shi ma ba wuya a gane dalilinsa. Sa'ad da wata yake kewaye duniya, wata rana sai ya gitta tsakanin rana da duniyar mu. In haka ta afku sai ya kare wa rana haske, daidai kamar dai wani ya gifta tsakaninka da fitila ya maka duhu. Amma in ya wuce sai ka sake ganin haske. Haka kuma in wata ya wuce abinsa, sai hasken rana ya sake bayyana da ƙarfinsa kamar da. In ka tuna yadda al'amarin husufi yake, sai ka ga husufin wata kullum yana aukuwa lokacin da wata ya raba ne, domin sa'an nan rana tana daga bayanmu sosai, wata kuwa yana daidai fuskanmu. Da rana da duniya da wata duk suna jere bisa layi guda. Sa'an nan ne kawai inuwar duniya ke iya kare wata haske. To husufin rana kuwa baya aukuwa sai wata ya shiga duhu, domin a kwanakin nan ne shi wata yake bi tsakanin rana da duniya. Wannan al'amari zai fi ganuwa in malam ya nuna maka misali da fitila da ƙwallo biyu. Wato fitila ita ce rana, ƙwallo guda wata, ƙwallo guda duniya. Taurari iri biyu ne. Iri na farko su ne ba su da haske nasu na kansu, suna samu ne daga rana kamar yadda wata ke samu. Waɗannan irinsu kamar duniyar da muke ciki suke, suna kuma kewaye rana ne kamar yadda duniyar muke yi. Waɗannan sun fi kusa da mu da sauran taurari, saboda haka waɗansu suke da haske ƙwarai a bisa sararin samaniya. Cikinsu wadda muka fi sani ita ce gamzaki. Ita gamzaki ta fi mu kusa da rana, hanyar ta kuma ta kewaye rana cikin hanyar duniya take. Misali mu ce ga rana a tsakiyar ɗaki, ga gamzaki na kewaya ta ta bangon ɗakin, ga duniya ita kuma tana kewaye rana ta katangar gidan. Har wa yau kuma akwai waɗansu taurari masu kewaye rana ta hanyar da ke bayan katangar. Saboda gamzaki ta fi matsa haka, shi yasa kullum muke ganin ta kusa da rana. Rana ta faɗi ita ce ke fara fita a yamma. In ka ganta da asalatu ka san rana ta kusa zuwa kenan. Sai mu tashi 'ya'yan musulmi su alwala su sallah, 'ya'yan kirista su wanke ido su addu'a, da ai shirin zuwa makaranta. Kun ga gamzaki hanyar ta ta kewaye rana ba ta da tsawo kamar ta duniyar mu, saboda haka shekarar ta kuma ba ta da tsawo. 'Yan watanni kaɗan sai damuna ta kewayo. Kash, dama za a iya koma can da mun ji daɗi. Sai dai akwai zafi, an matsa rana. Amma iyakar sanin ɗan adam ba a tsammanin akwai wani abu mai rai cikin duniyar gamzaki. Rai ba ya iya jure wannan zafi. Banda gamzaki akwai wani tauraro ƙarami wanda ke kewaye rana kusa-kusa, har ya fi gamzaki matsawa.
Amma saboda kusantarsa da rana yana da wuya a gan shi. To yadda wannan ɗan tauraro da gamzaki suka matsa kusa da rana suna kewaya ta, mu muna kewayawa daga waje. Haka kuma bayan mu can nesa da rana ko ɗansu taurari suna bin hanyarsu da Allah ya aza su suna kewayawa. Wato a misalin mu na ɗazu mun ce duniya kamar mutum ne mai kewaye ɗaki a cikin gida. Su ne masu kewaya a bayan katanga. Har akwai waɗansu taurari ma can da nisa da suke kewayawa kamar daga bayan gari. Waɗannan fa suna yin shekara da shekaru kafin su kewaya rana su dawo inda suka fara. Shekararsu da tsawo ƙwarai da gaske. Mu sai mun ƙida shekara kamar 1000, sa'an nan can su ce ɗaya. Cikin waɗannan wanda ya fi kusa shi Turawa ke kira Mars. Ba za mu iya cewa ga ainihin jihar da ka gan shi ba, domin tun da yake kewayawa yake ba inda ba a ganinsa, amma yana da girma, launinsa ja ne, ta haka za ka iya shaida shi. A cikin dukkan abubuwan da muke gani a sararin samaniya, wannan tauraro shine yanayinsa ya fi kusa da na duniyarmu. Kun ga rana ta fiye zafi har ba ta zaunuwa, wata kuma ya fiye sanyi, haka kuma taurari daga masu tsananin zafi sai masu tsananin sanyi. Amma wannan tauraro Mars watakila zai zaunu, saboda haka har waɗansu suna zaton kila akwai halitta mai rai a ciki. Sun duba a manyan mudubai sun ga waɗansu layi-layi a jere kamar aikin ɗan adam. Sun ce watakila magudanan ruwa ne irin na lambu manoman can suka yi. Malamai sun sha duba shekara da shekaru, suna bincike suna neman gaskiyar wannan al'amari, amma dai har yanzu ba su samu abin kama ba. To sai mu jira ku ku jikokinmu, ko kila a samu wani mai karambani ya tafi cikin irin jirgin samansu na zamani ya gano da idansa.